Wasu muhimman labarai wanda suke tashe a cikin ƙasashenmu na AES, musamman ma ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Da farko za ku ji yadda wasu matasa suka yi ƙoƙari a basu dama su yi gudanar da wata zanga-zanga ta lumana a babban birnin Yamai domin nuna adawarsu da tsare shugaban ƙasa, wato da tsare tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed da ake tsawon lokaci kusan shekara 2 da kama shi da kuma tsare shi a wasu wuri wanda gwamnati ta CNSP ta yi. Baya da haka kuma za ku ji wani ɗauki ba daɗi da aka yi da jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar da wasu 'yan ta'adda a jihar Dosso. Da farko dai, a 'yan kwanakin biyun da suka gabata, wasu matasa masu ikirarin kare harajin haƙƙin ɗan adam a ƙasar Nijar sun buƙaci magajin gari na Yamai da ya ba su dama su gudanar da wata zanga-zanga ta lumana domin bayyana rashin jin daɗin su da ake tsare da tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed a gidan kaso tsawon shekaru 2. Inda suka ce suna gayyatar ɗimbin matasa wanda suke goyon baya da a saki tsohon shugaban ƙasar a wannan lokaci. Sai dai kuma sun tura takarda ta musamman a ofishin magajin gari da kuma wasu mahukunta na gari na Yamai domin a ba su dama su yi wannan al'amari. Wato kahin kace kwabo, jami'ai da kuma hukumomi na babban birnin ƙasar suka ce ba su san shashanci, wannan shirman ba za a yi shi a Yamai ba. Wato tuni suka yi watsi da wannan batu, inda suka ce kowa ya mai da takobin shi. Bazoum ana tsare da shi har zuwa lokacin da ya dace, kuma sun fi kowa sanin halin da ake ciki da kuma dalilan da ya sanya ake tsare da shi. Idan sun buƙaci kan cewa a yi mishi, wato idan sun buƙaci kan cewa a gaugauta yi mishi shari'a ko kuma a sake shi, su hukumomin da suke tsare da shi sun yi kowa san shi, kuma su suka fi kowa sanin abin da ya aikata da kuma dalilan da ya sanya ake riƙe da shi har zuwa wannan lokaci. Saboda haka suna ƙara jan kunnen al'umma, musamman ma wanda suka bauɗe ma gwamnatin CNSP a wannan lokaci, akan cewa su dawo su nemo hankalinsu idan hankalinsu ya fita daga kansu ne, kuma babu wani abu wanda za a yi makamancin wannan. Wato kada su sake yunƙuri na samar da wata dama wadda za ta tanzura al'umma, musamman ma a wannan yanayi da ake ciki na ɗarɗar da wasu yanayi da dama wanda ƙasar take fuskanta. Baya da haka kuma magajin garin sun ci gaba da cewa 'yan Nijar su kwantar da hankalinsu, babu ta yadda za a yi a kama wani da wani laifi ba tare da, wato babu yadda za a yi a saki wani mai laifi ba tare da kotu ce ta ba da damar a sake shi ba. Kamar yadda a kwanakin da suka gabata aka gurfanar da shi a gaban shari'a, sai dai ba a kai ga yanke hukunci ba. Har izuwa wannan lokaci laifin shi da kuma takardun ayyukan da ya aikata wanda ƙasar take zargin shi yana hannun lauya da hukumomi, kuma kotu ce take da damar da za ta yanke hukunci a kai. Saboda haka kada wani ya sake tsoma baki akan wannan batu. Kamar yadda idan kotun ta ba da damar sakin shi, su kansu mahukuntan gwamnatin CNSP ba su da damar da za su kasa sakin shi, dole ne su sake shi. Saboda haka ana kira ga fararen hula wanda suke ƙoƙarin tada hargitsi da tarzoma a wannan al'amari da su mayar da wuƙaƙensu, kuma su tabbatar da cewa makamancin wannan abu bai sake faruwa a cikin wannan yanayi ba. Wato a taƙaice dai za mu iya cewa magajin gari na Yamai ya yi biris da wannan ƙuduri da aniya da wannan matasa suka shigar akan a ba su dama su yi zanga-zanga ta lumana, kuma an kira da wannan abin a matsayin sakarci da shashanci. Saboda haka wato an yi watsi da wannan batu nasu. A yau an yi wani ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda suke aiki a garin Bela a jihar Dosso, inda jami'an tsaron suka yi nasarar kashe wasu 'yan ta'adda guda shida da kuma babbake wasu babura wanda 'yan ta'addan suka kawo hari a wani sansani na jami'an tsaro. Ga kaɗan daga cikin yadda al'amarin ya wakana. A yau dai wasu 'yan ta'adda a sama babura guda shida su ne suka kawo hari a wani shinge na jami'an tsaro wanda yake garin Bela a cikin jihar Dosso, inda 'yan ta'addan suka buɗe wuta ga jami'an tsaro. Kafin kace kwabo jami'ai suka mayar da martani ta hanyar buɗe wuta ga 'yan ta'addan, wanda 'yan ta'addan suka yi ƙoƙarin tserewa. Cikin ikon Allah jami'ai suka bi bayan su, inda daga ƙarshe suka yi nasarar ganin bayan su ga baki ɗaya. Sai dai a dalilin haka wasu jami'an tsaro na Garde Nationale guda biyu sun kwanta dama. Kuma wannan yana zuwa daidai da lokacin da jami'an suka nuna ƙwarewa da kuma ƙwazo akan cewa babu yadda za a yi ɗan ta'adda ya kawo musu wannan abu, wato ya kawo musu wargi ba tare da sun shi sun bi ta kan shi ba. Muna miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalai na wannan jami'ai guda biyu wanda suka kwanta dama a wannan ɗauki ba daɗi da aka yi da 'yan ta'adda a jihar Dosso. Muna fata Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya ji kansu ya kuma sa rahama a makwancinsu. Allah ya sanya sun huta. Baya da haka kuma muna fata Allah ya ba ma iyalansu da 'yan uwansu makusanta haƙuri na rashin wannan jami'ai, kuma muna fata Allah ya amshi shahadarsu. Muna ƙara kira ga al'ummar mu na ƙasar Jamhuriyar Nijar a sanya jami'an tsaron mu cikin addu'a a kowane lokaci. Baya da haka kuma a zamanto masu sauraron labaran gaskiya, a guje ma sauraron labaran gutsuru-tsoma kamar yadda wasu kafofin yaɗa labarai Suke bayyanawa akan abin da ba su da tabbaci a kai domin su tada hankalin al'umma, musamman ma fararen hula wanda suke zaune a yankin karkara. Suna wato wasu kafofin yada labarai ko gidan jaridu wanda suke da damar tura saƙonsu cikin ƙanƙanin lokaci ya isa kunnen duk wasu 'yan ƙasa, suna amfani da wannan damar tasu inda suke tunzura 'yan Nijar. Domin a yau wannan al'amarin ya faru, amma mun samu tambayoyi da dama a kai inda kowa yake faɗin abin da ya ga dama. Sai dai kuma mun ce sami bayani a duk lokacin da makamancin wannan abu ya faru domin hudda kan 'yan Nijar daga cikin duhu. Wannan shine babban dalilin da ya sanya duk lokacin da wani abu makamancin wannan ya faru, cikin gaugawa muke tsowa mu sanar ma da mutane domin gudun tashin tashina na fitina kamar yadda ta faru a kwanakin baya da kuma yadda ta yi ƙoƙarin faruwa a yau. Allah ya taimaka. Zandar TV Bentka ce ta shirya.